Ƙasar Jamhuriyar Nijar ta fitar da wata sanarwa ta musamman akan fitar da duk wasu jami'ai ko ma'aikata wanda suke aiki a ma'aikatar nan ta CFCL, wato ma'aikatar da take samar da mai a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wannan dai shahararren ma'aikata ta 'yan ƙasar China wadda take aiki tsawon shekaru a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ministan Tsaro Sahabi Umaru shine ya fitar da wannan babban sanarwar biyo bayan cimma wata yarjejeniya da aka yi tun lokacin da aka kammala taro na ƙasa wanda aka yanke shawara akan fifita 'yan Nijar a kowane irin aiki a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Aikin shekara 4 ne kowane ma'aikaci zai yi, kama daga ma'aikacin da ya zo daga ƙasar China da kuma wanda yake wata ƙasa, wato saɓanin ƙasar China. Zai yi aikin shekara 4 ne kacokam. Idan har ya kasance ya kammala aikin shi lami lafiya ba tare da fuskantar wata matsala ba, to za a sallame shi, wato kwantaragin shi ya ƙare. Daga bisani kuma za a maye gurbin shi daga cikin ƙwararru ma'aikata na ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda suke zaune suke jiran ko ta kwana. Wannan shine babban abu wanda aka yanke tun lokacin da aka gama taro na ƙasa, wato fifita 'yan Nijar a kowane gurbin aiki a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ko da ma kamfanin da yake aikin ba kamfanin ƙasar Nijar ba ne ba, idan kuma ba haka ba za a iya ɗaukar kowane mataki. Masu yaɗa jita-jita akan cewa wannan wata rigima ce ta sake kunno kai tsakanin ɓangarorin guda biyu, ba haka ba ne ba. Tuntuni dama ma akwai wannan yarjejeniya, kuma an yi hakan ne da ba da wannan wa'adin ba don komai ba domin ƙayyade doka da kuma samar da sahihancin aiki a cikin ƙasa, ya kasance kowane kamfani wanda yake zaune a cikin ƙasar Nijar yana aiki bisa bin doka da ƙa'ida. Wannan shine hikimar yin haka, kuma kowace ƙasa tana da irin nata dokoki. Abu ne wanda ya zama dole kowane ɗan ƙasa ko kuma kowane baƙo idan ya zo cikin ƙasar mu ya bi dokanmu kuma ya girmama mu. Wannan shine tsarin mulki na CNSP. Ka mutunta mu, mu mutunta ka. Da zaran ka taka dokar ƙasa, to ba shakka kai ma zaka ga ba daidai ba. Wannan shine abin da 'yan ƙasa suke alfahari, kuma mutane da dama sun tofa albarkacin bakin su, wanda zuwa ɗan ƙanƙanin lokaci za su iya ficewa daga cikin ƙasar. Wannan dole ne. Batu akan taron da aka gudanar na ƙasashen ECOWAS da kuma ƙasashen AES a karo na farko wanda ya gudana a birnin Bamako wanda ke ƙasar Mali, wato babban birni wanda yake cikin ƙasashen AES. Wannan shine karo na farko da wannan ƙasashe guda biyu suka gudanar da taro na bai ɗaya, kuma an yi taron ne ba don komai ba domin ƙara samun haɗin kai da kuma zaman lafiya a cikin ɓangarori. Kasantuwar ƙungiyar AES ta kafu kuma ta kama ƙarfinta, babu wani sauran rikici ko kuma sauran kace na ci, sai dai kawai idan ana son ci gaba na ƙasashen guda biyu, to a haɗa kai a yi nazari ga baki ɗaya, wanda ta haka ne kaɗai za a iya cimma nasara. Ƙasashen Afirka, wato Afrique de l'Ouest, a halin yanzu ƙungiya guda biyu ce, akwai CEDEAO kuma akwai AES, kuma sai dai ƙasashen guda uku da sauran ƙasashen na ECOWAS suna da muhimmanci sosai ga junansu. Babu yadda za a yi rarrabuwa ta samar da alkhairi. Idan an ce ana so a samu abin da ake so, to ya zama dole ko da ba a cikin ƙasashen a zo a yi tafiya ta bai ɗaya. Wannan abu ne, amma idan har ya kasance za a diba ƙiblar ƙasashen ne ko kuma za a yi abin da ya kamata. Kamar yadda wasu daga cikin mahalartan taron suke magana, kama daga Abdullahi wanda yake magatakarda ko kuma mai magana da yawun ƙungiyar AES. A cikin jawabin nashi, Abdullahi ya ce ƙasashen wannan namu, wato na Alliance des États du Sahel, haɗaka na ƙasashenmu na yankin Sahel, ba su da wani abu face abin da zai zamo alkhairi ko kuma abin da zai amfani 'yan ƙasashen AES. Ya ce idan ya kasance haɗuwarmu da wannan ƙasashe abu ne wanda zai haifar da ɗa mai ido, ba shakka za mu yi duk abin da ya kamata mu yi domin mu ga ya kasance, domin mu ga alaƙar mu ta kasance a kan ƙololuwa, duk da ba mu cikin haɗaka ta bai ɗaya, amma akwai yarjejeniyoyi na ƙasa da ƙasa ko kuma na ƙungiya da ƙungiya wanda zai ba mu haɗaka kuma zai sanya mu ci gaba da tafiya, mu ci gaba da tafiyar da abubuwan mu ba tare da gudanar da sa'insa ba. Idan aka yi duba a halin yanzu, ƙasashe wanda ba su haɗa iyaka ba ko kuwa wanda suke wata duniyar da wata duniyar suna haɗaka ta musamman kuma cikin mutunta juna. To me zai sanya mu yin hakan ya zame mana aibu? Za mu yi hakan kuma za mu tabbatar da cewa hakan idan shine maslaha. A yau mun zauna ne ba don komai ba domin abubuwan da 'yan ƙasashen mu suke buƙata, kama daga abubuwa na kai da kai, wato musamman ma al'amari wanda ya shafi diplomasiya. Idan kuma muka ƙara ci gaba da tattaunawa, ba shakka wannan tutocin guda biyu za su zamo abin alfahari. Ba zai kasance ba rikici wani abun alheri ba, kuma tattaunawa da maslaha shine babban abu mai muhimmanci. Babu ta yadda za a yi a samar da abin da ake so idan har ya kasance kowane lokaci ana rigingimu, amma a zauna a sasanta shine abu mafi a'ala. Baya da haɗin kai da yake akwai tsakanin al'ummomin ƙasashenmu, akwai ƙasashe da dama wanda suke cikin ƙungiyar ECOWAS da AES, mun haɗa iyakoki sosai da sosai. Baya da haka kuma akwai wasu muhimman alaƙoƙi wanda yake akwai tsakanin ƙasashen.
Saboda haka abu ne wanda yake da muhimmanci sosai ya kasance muna tafiya tafiya ta bai ɗaya kuma tafiya cikin fahimtar juna. Umar Aliyu, mai magana da yawun ƙungiyar CEDEAO, ya ce su ma sun zo nan ne ba don komai ba domin su bayyana farin cikinsu da kuma aniyarsu na tabbatar da haɗin kai tsakanin ɓangarorin ECOWAS da kuma na AES. Kamar yadda ya bayyana, ya ce an yi musu umarni ko an turo su ne ba don komai ba domin su zo su ga wannan wakilai na ƙungiyar ECOWAS, wato wakilai na ƙungiyar AES, kamar yadda shugabanninsu na ECOWAS suka jaddada musu. Sun ƙara nuna musu da cewa babu wani abu ko kuma wasu matsantsalu wadda za su iya kunno kai tsakanin ɓangarorin guda biyu a halin yanzu. Duk wasu wutar ko wuƙaƙen rikici da makamantansu an maida su gidansu, kuma suna tabbatar da cewa babu wani mataki da za su ɗauka ga al'ummomin ƙasashen AES ko wanda suke aiki a cikin ƙasashen ko kuma wasu abubuwa. Wato dai babu wasu ƙa'idoji da dokoki wanda za a sauya akan batun, har ma sai wato har zuwa lokacin da za a fitar da sababbin tsare-tsare wanda suka shafi ƙungiyar ECOWAS. Wannan ne dai ba zai bayani akan shi ba sai lokacin da shugabanni suka zauna, suka zanta, suka tattauna akan batun. Baya da ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da ingantaccen ci gaba, musamman ma akan abin da ya shafi haɓaka tattalin arzikin ƙasashe, akwai ƙuduri da aniyoyi da dama wanda suke a gabanmu, kuma burinmu shine mu ga mun cin masu. Babu wani abu wanda za mu sanya a gaba wanda ya fi wannan. Samun zaman lafiya da ci gaban ƙasashenmu shine abin da ya kamata mu ba muhimmanci. Idan ya kasance kuma mun yi wani abu saɓanin hakan, to zai kasance zama da aniyarmu duk ba su da ma'ana. Amma kamar yadda ake da niyya yanzu kuma aka ɗauki aniyar yi, wannan abu shine abin da aka ba muhimmanci. Za a yi ci gaba da inganta abubuwa wanda suka shafi ɓangarorin guda biyu, kuma za a yi duk mai yiwuwa domin a ga an kare mutunci da martabar kowace ƙungiya. Haka zalika za a bi dokoki kamar yadda kowace ƙungiya take da kamar yadda kowace ƙungiya take da tata dokar. Muna so alaƙar mu ta kasance kamar yadda ƙasashenmu suke tun farko kafin su ƙasashen su fice daga ƙungiyar ECOWAS, kuma mun tabbatar da cewa za mu yi hakan ba tare da nuna wani bambanci ba. Wannan shi ne ƙudurinmu, kuma mun tabbatar da aniyar mu aniya ta ƙwarai ce, abu ne wanda za mu yi shi domin al'ummar ƙasa, wato yin abu a matsayin abu na kai da kai wannan babban saɓani ne. Wannan tutocin guda biyu su ne abubuwan da ya kamata mu haɓaka kuma mu mayar da duk wasu rigingimu da wasu abubuwa gefe, ya kasance aniya ko kuma ƙudiri da abin da zai samar da ci gaba na al'ummominmu shine abu mafi muhimmanci. Shin masu bibiyar mu a kafar mu ta yada labarai, wato Zinder TV Cash, me kuka fahimta a wannan? Kuna ganin kamar biko ne ake so a yi ma ƙasashen a mayar da su kan halakar ƙasashen ECOWAS ko da ba su ciki, ko kuma me kuka fahimta akan wannan al'amarin?